والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da ganin wannan rana ta Litinin, 8 ga watan Zulhijja, hijira 1440 da wato huɗu, wanda ya daidai da ranar wato 26 ga watan uku, watan shida kai, miladiyar shekara 2000 da shekaru 20 da wato uku. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Irin su Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Muhammad Kali Rano, sauran maluman suna nesa da kusa, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, kamar shugaban majalisar malamai na wannan reshe na Laranto, Malam Yahuza, Allah ka ba shi lafiya. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Matanmu Allah ka yi musu albarka, ‘ya'yanmu Allah ka yi musu albarka. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, Allah ka ba su zuriya ɗayyiba. To alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa cewa yau insha Allahu za mu zo mu yi a aikace yadda ya cancanta a haɗa mutum a cikin likkafaninsa, duk da cewa matan wannan anguwa sun riga buƙatar haka. Ban san yadda aka yi aka shallake su ba, da su ya kamata a fara yi wa, domin su suka gani kuma suka roƙi a zo a yi musu. Ga maza sun shallake su, mala ba sai haka yaga. To mata, muna ba ku haƙuri cewa idan mun yi sallah lafiya za a zo a gabatar da naku, ku kaɗai zalla mata, don wani lokaci maza nasu bayi da matsala saboda suna yin abin yau da gobe kuma tare da maluma. To amma ku mata kun yi sakaci, sai tsofaffi ne suke yi, wanda suke ba su da ilimin abin. To Allah ya samu dace. To abu na farko dai, kafin mutum Allah ya sa ya cika ya koma zuwa ga Allah, yana da kyau kowane ɗaya daga cikinmu ya sani cewa mutuwa dole ce.
Ko ba daɗe ko ba jima, za ka mutu, zan mutu, kowa ma zai mutu. Saboda haka hanya ce ƙwaya ɗaya wacce kuma kowa yana kanta, ba mai karkace mata. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine idan jinya ta samu kafin mutum ya mutu, to ku sani cewa ita ma jinya wata aba ce da annabawan Allah suka yi ta. Babu na ƙasa a cikin jinya ko kaɗan. Jinya aba ce mai kyau kuma hanya ce ta annabawan Allah. Abu na gaba, neman magani. Abu ne wanda ya halatta mutum idan bayi da lafiya ya nemi magani ko a nema masa magani. Sai dai ba maganin ne ke warkarwa ba, Allah ne mai warkarwa. Shi magani sanadi ne, sannan kuma ba jinyar da ba ta da magani. Kowace jinya da ka gani tana da maganinta. Dama ita kanta mutuwa ita ce ba ta da magani, amma babu jinyar da ba ta da magani. Abu na gaba shine ku kyautata hanyar da za ku nemi maganin. Ku neme shi ta hanya mai kyau, ba ta hanyar shirka ba, ba ta hanyar tsafi ba, ba ta hanyar da mutum zai zama in ba ya sa'a ba kuma zai mutu babu imani. A daidai wannan gaban ne nake so na kira mu gaba ɗaya cewa duk mutumin da ciwon shi ya zafi, to don Allah a taimake shi, kar a ce bari a mai da shi garinsu. Yawancin ƙauyuka da kake gani, ban ce duka ba, addini baya wajen. Saboda haka mutum ya rayu a nan cikin addini, ya rayu cikin 'yan uwa, to ƙarshe kuma sai mutuwa ta zo a ɗauke shi a kai shi gurin da babu addini. Wace irin cikawa zai yi, wace irin cikawa zai yi, ba masu taimaka mishi. Saboda haka ku daina kai ina ne garin suwa ne, don Allah a daina wannan. Nan ne garin da ya rayu, nan ne garinsa, kar ku kai shi inda zai sami matsala. Abu na gaba, idan mutum yana jinya, ana buƙatar mai jinyarsa ya zama mai haƙuri, ya zama mai juriya, domin shi majinyaci yana tashi daga halin da aka san shi ya koma wasu halaye masu wahalar lamari. Daga ciki ya ƙi shan magani, daga ciki ya ƙi cin abinci, daga ciki ya ƙi yadda ya sarrafu. Za ka yi fitsari ya ce ba zai yi, baya ji. An jima kaɗan sai ka jiga ya sake fitsarin. Za ka yi bayan gari ya ce baya ji. An jima kaɗan sai ka ji ya yi bayan gari. To ana buƙatar mai jinya ya zama mai haƙuri, ya zama ya yi juriya. Ko shi ma wataƙila ranar da nashi ya zo ya samu mai yi masa waɗannan abubuwa. Har ila yau, duk lokacin da aka ce mutum bayi da lafiya, ana duba wanda suka fi soyayya, wanda mutum ya fi so a rayuwarsa, to sai a sanya shi ya jinyarsa. Saboda haka idan abin ya faɗo kanka, sai ka ajiye komai ka zo ka fuskanci jinya na wanda ake da tsananin buƙatar ka kasance a wajen. A nan ma ana kiran mata, ba magana ba ne na kishi yanzu, magana ne ya za a yi a rabu da miji lafiya. To ya fi son wanci.
Ko ya fi son wance ta yi masa jinya, ku yi haƙuri ku bar ta ta yi masa jinya. Ku yi haƙuri ku bar sa ya yi masa jinya. Wanda duk mutum yake so, idan shi ne yake kusa da shi, in ya ce sha magani sai ya ce to, in ya ce ci abinci sai ya ce to, in ya ce tashi kai sallah sai ya ce to, saboda akwai soyayya da ƙauna. Saɓanin wanda dama sama-sama suke a rayuwa, duk lokacin da ya ce sha magani, ya ce kana so ka kashe ni ne, wannan ba maganin da likita ya ce in sha ba ne, kuma alhali shi ne. Saboda haka ka yi haƙuri, in ba lambar ka ce ta fito ba, ka bari wanda lambarsa ta fito ya zamanto an bar shi ya yi jinya. Abu na gaba, idan Allah ya sa a gida ne ake yin jinya ko a asibiti, ya zamanto ɗakinku daban, kuna irin ɗakin nan ne ku kaɗai, to masu gaisuwa lokacin da jiki ya soma zafi, to a hana su zuwa ganin shi majinyaci. ‘Yan uwa da abokan arziki da ‘ya'ya da mata duka hana su shiga gurin mamaci. Ba abin da za su yi, sai a bar shi daga shi sai mutum ɗaya, wannan wanda yake jinyar shi. Duk lokacin da ya ga jikin yana zafi, to zai yi abubuwa guda biyu. Abu na farko, ya lankwanta masa kalmar shahada, ya dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, yanda zai ji, yanda watakila kuma zai kama. Idan Allah ya taimaka ya kama, to shikenan, shi majinyaci mai yin jinya sai ya shiru, kar ya masa magana komai. Kwana ɗaya bai sake magana ba, kwana biyu, har ya rasu, to shikenan ya cika da kalmar shahada. Minti 10, minti 20 bai sake magana ba, shikenan ya cika da kalmar shahada. To kaga idan ana bari ana zuwa, to an dinga surutu kenan, har ma ya saki kalmar shahadan ya kama wani surutun daban, kaga ba kyauta masa. Sannan abu na biyu, idan ya ga ya faɗa ɗin nan, sai ya kama Suratu Yasin ya ta karantawa, shi wanda yake yin jinya ɗin, wanda ake ya zama shi yake lura da majinyaci, to sai ya karanta Suratu Yasin. Idan bai iya ba, yana iya sawa ko da a waya ne. Suratu Yasin tana yi wa mutum sanadiyan samun sauƙin fitar rai. Rai yakan fita cikin sauƙi ga wanda ake karanta masa. Ko kuma Suratul Ra'adi a karanta masa, ransa zai fita cikin sauƙi. To ikon Allah sai kaga ya cika, to sai kai ƙoƙarin ɗaukan mataki kaman haka, kai abubuwa kamar haka. Na farko dai, kar ka sanar da mutuwarsa ga 'yan waje, sai ka yi abubuwa da za a lissafa su kamar haka. Abu na farko, sai kai ƙoƙarin rufe idon shi. Yawancin mutane idan sun mutu, idonsu a buɗe yake, suna kallon sama, ma'ana inda ransu ya fita ɗin nan, to ido yana bin rai kuma, sai ya kakkafe ya kalli sama. Sai ka matsa idon nan, sai ka ce bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kana matsawa a hankali saman girarsa ko saman idansa, ka dan mammatsa a hankali, sai kaga ya rufe rub.
Alhamdulillah, ka yi wannan ke. Abu na biyu, sai ka rufe bakinsa. Wataƙila ya rasu bakinsa a buɗe, to sai ka yi ƙoƙarin rufe. An yaƙi rufuwa, sai ka nemi wani ko zani ne ko ɗan kwali ne ko ma dai menene dai wanda za ka iya sa masa daga nan haɓarsa, sai ka ja bakin, sai ka ɗaure wannan zaren ko ɗan kwalin a kansa. Za ka ja, haɓar za ta zo ta haɗu da leɓen, sai ya zama ya rufe. To kaga ka gama da wannan ɓangaren ke. To sai ka dawo cikinsa, daidai mararsa, ƙasan cibiyarsa kaɗan, sai ka buɗe ƙafarsa kaɗan, sai ka danna kaɗan. In akwai wani datti kamar bayan gari ko wani abu, to zai fara fitowa. In ka danna sau ɗaya, sai ka saki. Ba daga ƙirji ake fara dannawa ba, saboda in ka danna daga ƙirji zai fito ta baki ko zai fito ta hanci. Dama numfashi ne yake hana fita. To tunda ba numfashi, zai iya fita ta ko'ina. Idan ka danna ƙasar mara shi kaɗan ya fita, ka danna kaɗan, amma ba komai, za ka yi ta dannawa ka ga ba komai. Shikenan, sai ka nemo tsumma ne, a'a auduga ne, a'a tishu ne, sai ka share wannan bayan garin, ka share, ka share, ka yi fakin nesa a gefe guda. To shikenan, sauran fitsari ma da waye duk da yake cikinsa duka zai fita. Sai ka miƙar da ƙafafuwansa, ka haɗa manyan 'yan yatsunsa, sai ka ɗaure su. Sai ka miƙar da hannayensa, ɗaya gefe ɗaya, dama ɗaya hagu, duka ka miƙe su a gefe. Sai ka nemo babban mayafi, sai ka lulluɓe shi. Wannan kai ɗaya kake yin wannan ba. Da ka ji motsi ya tashi, sai ka ce ya jiki? Bai mutu ba dama, kuma ba gawar da ta taba kashe mutum. Haka za ka na tsoro, ba gawar da ta taba kashe mutum, duk ƙarya ne. Ko ka ji motsi, baba ya jiki? Bai mutu ba, shi ya suma ne. Ni kenan, magana ya gare. Daga gyara masa kwanciyarsa, sai a ci gaba da yin addu'an Allah ya ba shi lafiya. Duk wanda kaga ya motsa, da an ce maka ya mutu, bai mutu ba, kuma ba zai shaƙe ka. Me ka masa to da zai shaƙe ka? Me ka masa da zai shaƙe ka? Laifin me ka masa? Gawa ba ta kama kowa. Mun gane wannan ko? Sai ka rufe shi da babban mayafi, sai ka buɗe ƙofa, sai ka ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanmu ko babanmu ko wane ne namu, Allah ya masa rasuwa. Ka gyara gawa tsaf kenan. Kowa ya shigo ya ga gawa a rufe, ba za a zuwa same shi a walakance ba, ba za a zuwa same ta cikin wani yanayi mara kyau ba. To idan kai wannan, kayi abin da ya dace. Sai kuma shiga sanar da mutane, to wani Allah ya masa rasuwa, a guri-guri, yan uwa da abokan arziki duka a gaya musu cewa to wani ko wance Allah ya yi mata rasuwa. To idan zai kwana ne fa, ba sauke shi ake akan gado ba, ba sauke shi ake akan katifa ba, a ce wai zai yi kwanan keso, lala lala. Kwanan gado zai yi ko kwanan katifa. Kun gane ko? In dama yana kan katifarsa shi kenan fa ni'ima, amma ɗauke katifa da mutum ƙasa zai yi kwanan keso, wannan babu kyau. To yanzu tunda zai kwana ne, ba ku yi shirin ku masa wanka ba. In kun yi shirin ku yi masa wanka ma, to shikenan.
Kuna iya masa wanka ku gama komai, sai dai shi wankan dare matsalar shi ana tsoron kar wani abu kuma ya fito. Bayan kun gama wankan da safe sai ku ga najasa ta fito, sai ku ga abubuwa sun fito, kaga za a buƙaci dole sai an wanke. Ba za dai a sake wankan ba, amma dai sai an sake kuncewa an wanke wannan najasa. Da mun gane wannan ko? To yanzu mu ɗauka zai kwana. To yanzu sai a masa exercise. Exercise za a yi wa gawa, za a yi masa exercise. Mun gane ko? Wa za a yi wa exercise? Gawa. Eh, to kai ta su Ahmad, hau nan. Ga yadda ake yin exercise. Hau, kwanta flat, yawa, kwanta sosai. To kaga kusa kun fito, oh, tunda kuna gani shi ke. To tunda zai kwana sai ku daga kafa, sake kafa ka, sake kafa ka, sai ku yi haka, sai ku yi haka, sai ku yi haka, sai ku yi haka kamar so biyar, sai ku bar wannan kafa. Wannan ma sai a yi mata kamar so biyar. Mun gane ko? To shikenan, hannu ma daidai nan sai a kawo shi nan, sai a ɗaga, sai a kawo shi nan, sai a ɗaga. Mun gane wannan ko? To shi ma kamar so biyar. Wannan ma sai a ɗaga shi haka, sake ɗagawa, shi ma kamar so biyar. Mun gane wannan ko? Sai kuma a ɗaga haka, eh, sai a sake ɗagawa haka, shi ma kamar so biyar. Wannan ma kamar so biyar. Sake jikinka, sai a ɗago shi haka, sai a mai da shi haka, sai a ɗago shi haka, sai a mai da shi haka, shi ma kaman sau biyar. Sai a bari kamar minti 10, sai a sake. Duk waɗannan abubuwan da aka yi sai a sake yin su. Mun gane ko? To za a yi sau uku. Mun gane ko? Idan an yi sau uku sai a kawo abu mai nauyi, ko dutse ne, ba sai faifai ba, ba sai takwabi ba, wani abu dai mai nauyi, saboda kar cikin ya kumbura, ya dora a cikinsa. Mun gane wannan ko? To idan aka dora a cikinsa shikenan, sai a lulluɓe shi, yana kan katifa ko yana kan gado, ba ƙasa ba ba. In kun bar shi a ƙasa, kiyashi zai cika kunnen shi, kyankyaso zai shiga bakinsa ko hancinsa, don ya riga ya zama nasu. Kun gane ko? Amma yana kan gado shikenan, ko yana kan katifa, don Allah ya da kaga shikenan. To dole ne mu zauna da carbi muna buɗe idonka. Zauna, zauna tukuna, ba gama ba, zauna. A dole ne mu zauna da carbi ya zamanto muna ta ja? Ba dole ba ne. Kowa ya kwanta bacci, kowa ya kwanta bacci. In da jarumi ma su yi kwanta tare su yi baccinsu, shi yana bacci babban, shi yana ƙaramin bacci. Jama'a mun gane wannan ko? To lokacin da ake exercise ɗin nan, watakila ku ji wani biya birma cikinsa, harshensa da ya zo bakinsa ne, watakila za ka ji ya ce ƙut, ko yana da rai ne? Ba da rai, harshe ne ya koma ciki. Wannan ba wani matsala ba ne. Jama'a mun gane ko? To da safe gawar da aka yi mata wannan exercise ɗin, za ku same ta kamar yanzu ta mutu, ba inda zai san dare a jikinsa ko kaɗan. Mun fahimci wannan ko? To shikenan, yanzu sai wanka. Abin da ake nema a wajen wanka, ana neman ruwa kala uku. Ruwa mai kyau, mun fahimci wannan ko? Sannan kuma da ruwa na soso da sabulu. Ma'ana ruwa na biyu za a nemi soso da sabulu, sannan ruwa na uku kuma za a zuba masa turare a cikinsa.
Mun gane wannan ko? To, idan aka zo yin wankan, sake kwanta. Idan aka zo yin wankan, inda hali, mun gane ko? To, za a zaunar da shi mamaci, a jingina shi a jikin bango. In kuma an ga za a masa wankan a haka, duka babu wani matsala. Mun fahimci wannan ko? To, za a cire masa rigar shi, za a cire masa wandon shi, za a zo daidai nan sai a kawo tawul ko zanin matarsa ko dai rigarsa, sai a rufe daga gwiwa nan zuwa cibiya nan. Shi ba za a yi masa tsirara gaba ɗaya ba. Mun gane wannan ko? To, yanzu muna son mutane, a ba fa nan ba, mutane huɗu za a nema ko uku, su ne za su yi masa wanka. Mutum na farko shi zai yi wankan, mutum na biyu zuba ruwa yake, sauran mutane biyu kuma suna jujjuya gawan. Kun gane ko? To, shi mutum na farko zai nemi tsumma, tsumma ma ya fi, ku daina sa wani hand glove, leda ma ba ta da inganci. A nemi tsumma a ɗaure hannun hagu, hannun hagu ƙwaya ɗaya ya isa, ba duka hannaye guda biyun ba. To, shi kenan, sai a ce shi mai zuba ruwa ya zuba ruwa a saman wannan zanin. In ya zuba ya zuba, aka ga alamun zanin ya jika, sai shi mai wanka sai ya sa hannunsa ta ƙasa, to sai ya wanke, ya masa tsarki, ya buɗe kafarsa, ya wanke ko ina da ko ina ba tare da yana ganin komai ba. Mun gane wannan ko? To, idan ya gama, to wannan tsumman aikin shi shi ma ya ƙare. Mun gane wannan ko? Shikenan, sai ya cire tsumma, aikinsa ya ƙare. Amma idan gawar jini ya yi yawa, hatsarin mota ne, ko kuma a'a, irin ciwon nan ne, ƙuraje suna ta zubar da ruwa, ko kuma wuta, to wannan akwai buƙatar duka ya sa hand glove, in dai ba jikin yana saɓulewa ba. Idan in yana saɓulewa ne, to shikenan, ba za a wanke shi ba, sai dai a zuba ruwa ko ina, inda yana sabulewa. Mun gane wannan ko? To, shikenan, yanzu sai a ce to yanzu an riga an gama masa tsarki, wannan tsimman kuma ya jike shakaf, ai ko ba haka ba? To, shikenan, sai a kama hannun dama kamar yadda ake alwala, sai a wanki hannun hagu ma, sai a wanki, sai a ɗago kansa, masu ɗago wannan, sai a zaunar da shi haka, zauna da ka buɗe idon ka. To, shikenan, sai a ɗaga kansa, sai a zuba ruwa, sai a ɗan goggoga, sai a yi haka ya ɗan zube, sai a sake ɗagawa haka a zuba. Hanci ma ɗurawa ake yi, sai a ɗan mammatse a mammatse. Mun gane ko? Sai a yi alwala, a wanke fuska ko ina da ko ina. Mun gane ko? To, ana iya mai da shi, a lura da kai, a riƙe kan, saboda kan bayi da control. In an bar shi kawai zai dinga kumewa ne kum. Mun gane ko? To, sai a wanke hannu, a wanke hannu, shikenan, sai a sake tayar da shi. Shi ɗaya sai ya zo sai ya ja hannaye haka, ɗaya daga cikin masu wankan ya riƙe hannaye, ɗaya kuma ya dafe baya. Sai a zuba ruwa a ka, a wanke ko ina da ko ina. Mun gane wannan ko? To, sai a sake mai da shi, a kwantar da shi, sai a wanke tsagin jikinsa na dama, a wanke tsagin jikinsa na hagu. To, sannan sai a juyo shi haka, sai a wanke bayansa gaba ɗaya, a tabbatar ko ina an wanke tare da ruwa mai kyau. To, wannan shine ruwa na farko. To, sai a ɗauko kuma ruwa na biyu, sai a ɗauko soso da sabulu. Ai kowa ya iya wankan soso da sabulu ko? Sai a masa wankan soso da sabulu. Idan hatsarin mota ne, ana son a sa magariya, ita ma kumfan take yi kamar sabulu.
To amma ita tana taimakawa wajen tsaye da jini, jini ya daina zuba da yawa. Mun gane wannan ko? Amma mutuwa ne ya yi rashin lafiya, wanka za a masa fes, a nemi sabulu mai ƙanshi, a nemo sosansa, a yi masa wankansa fes. Wanka nawa kenan? Biyu. To ruwan ƙarshe sai a zuba turare, turare ya ji sosai, to sai ya zama ko ina da ko ina. Buɗe idonka ka dinga kallo. Sai bacci ya kwashe shi. A menene? Sai ko ina kuma a zuzzuba wannan ruwan turaren. Da wannan tsumman yana nan ba za a cire shi. To an gama wanka kenan. Jama'a mun gane wannan ko? Mun faɗi cewa idan jiki yana saɓewa, zuba ruwan kawai ake ta ko ina, ba sauran a cuccuɗa, ba ma maganan wani gurgurzawa, duka babu wannan. Mun fahimci wannan ko? Sai a nemo towel, tawul kenan, sai a goggoge jikinsa ko ina da ko ina, ya zama an goge ruwan ba komai, ba inda yake da ruwa sai wajen tsimman nan, shi kadai ne yake da ruwa, amma ko ina a goge shi. Sai a nemo turare, turare sai a sa masa a goshinsa nan, sai a sa masa a hanci, tafin hannunsa nan, nan ma sai a shafa masa turare, wannan ma a shafa masa turare, sannan gwiwa shi ma a shafa masa turare, kan yan yatsu nan su ma sai a shafa musu turare, ƙasan wuya nan, ƙasan maƙogwaro shi ma a shafa, ƙirji ma a shafa, nan cibiya ma a shafa, ƙwaurinsa ma a shafa. Ana iya jika auduga da turare, ɗaya a hanci, ɗaya a hanci, ɗaya a kunne, ɗaya a kunne. In bakinsa ma ya ɗan buɗe, ana iya sa guda ɗaya. Mun fahimci wannan ko? To wannan shine wanka, an gama wanka kenan. Mun gane ko? To shikenan, ɗan dawo nan ka tsaya. To yanzu sai likafani. Likafani a kala kala uku ne na maza, mata kuma suna da shi kala biyar, ko kuma maza suna da kala biyar. Kafin ɗan tsaya tukunna, kafin dinga cewa ka miƙo mun. A maza ana iya, idan mutum talaka ne, babu, ba shi da komai, sai a masa babban mayafi ƙwaya ɗaya, shi kenan, sai a sa shi a ciki, sai a nan nade, shi kenan. Jama'a mun gane ko? Idan kuma yana da akwai wadata, sai a yi masa guda uku. Mun gane ko? Za a yi masa zani, sannan za a masa mayafi guda biyu. Ba mu ina zani yake? Wannan ba zani ba ne. Alhamdulillah, kaman ba da kai aiki abu ba, wannan ba zani ba ne. Wannan shine zani, shine kuke ji ana ce masa kwarjalle ko? Amma wannan yayi kaɗan babban mutum ne, amma da yake yaro za mu gwada, wannan ya ishe shi, har ma ya ɗan yi yawa. Mun gane wannan ko? Wannan shine zani ko kwarjalle. Waɗannan mayafai ne, waɗannan mayafai ne har guda biyu, guda biyu. To idan za a yi mai uku ne, wane ne ya sa waya nan kuma? Gashi ba sai a tura muku ba. Me yasa kuke da ƙauyanci? Ga original copy. To idan za a yi mai guda uku, to sai a kawo wannan zanin, kaga an shimfiɗa shi kenan. Sai a kawo na biyunsa, shi ma sai a shimfiɗa shi. Kun gane ko? To idan kuka gano cewa wato ya yi kaɗan, mutumin yana da jiki kama na haka ko? To wannan na ɗayan, na biyun, sai ku ɗan jawo shi gefe.
Kun gane ko? Idan tsayin ma ya yi kaɗan, to sai ku ɗan jawo kar su haɗu daidai. Kun ga an ɗan sami gap. Mun gane wannan ko? To wannan idan akwai ɗan matsalan ya yi kaɗan kenan. Amma idan bai yi kaɗan ba, sai a sa su daidai wa daida. Kowanne da kowanne sai su zauna daidai wa daida kamar yadda na yi ɗin nan. To shi kenan sai a shimfiɗa shi. To amma kafin a shimfiɗa su, su ma fa sun sha turare. An sa musu turare isasshe don ba a san a zo fita da gawa a dinga jin wani ko tsami-tsami. Saboda haka wannan za su sha turare, duk sauran ma za su sha turare. To kun ga an shimfiɗa waɗannan guda biyu. Wannan zanin sai a sa shi a nan, a tsakiya ɗin nan, daidai ya fita wajen ƙafa, ƙafan ya sauka sosai. To wannan mai guda uku kenan. Mun gane wannan ko? Mai guda uku kenan. Idan aka sa mutum a nan tare da wannan tsimman da ya jike, tare da shi za a sa, sai a yi ƙoƙarin ɗaura masa wannan zanin. Kun gane ko? In aka ɗaura masa wannan zanin, to shi kenan. Sai a kama wannan bakin a rufe, a kama wancan a rufe, shi kenan. To ana yin mai guda biyar. Kun gane ko? To mai biyar kuma kun ga gamu da riga a nan. Ko da jallabiyar da mutum yake sallah ne ma ana iya sa masa. Ba muna da jallabiyoyi ba farare? To kawai mata fa a yi masa likafanin, kawai sai a ɗauko jallabiyarsa mai kyau kawai sai a zira masa. Kun gane wannan ko? To sannan na biyar ɗin shine rawani. Kaga rawani wannan shine isasshen rawani, ba irin na kaina ɗin nan ba. Wannan shine wadataccen rawani wanda nan faɗinsa ya kai kamar ɗani ɗaya haka, nan kuma ya kai kamar ɗani 12, shine cikakken rawani. Kun fahimci wannan ko? Guda nawa kenan? Mayafi guda nawa? Riga ta zama uku, sai zani nawa kenan? To sai rawani nawa kenan? To sai maɗaurai. Muna da maɗauri guda uku ne kawai. Kun ga su guda biyu 'yan guntaye. Eh, duka duka ba su fi ɗani ɗaya ba ko? Guda biyu. To sai kuma dogo guda ɗaya. Mun fahimta? Kuna ganewa ko? To yanzu waɗannan su ne, to duk za a sa musu turare. To yanzu mene za mu fara sawa a cikin waɗannan biyar ɗin? Abin da za mu fara sawa shine wannan zanin. Zani za mu fara sawa to. Yawa to ɗan ƙara, ƙara dai, ƙara dai. Yawa to yayi. To jama'a mun gani ko? Ɗan matso nan kaɗan. Eh. To shikenan. Waɗannan hannayen duka za a cire su. Ba za a ɗaura zanin da su ba. Mun gane ko? Kaga zani ai ya ɗauru. An riga an gama, an gama da ɗaura zani, ko ba haka ba? To sai a yi ƙoƙarin sa riga. Tunda mun yi exercise ga mutumin da Allah ya masa rasuwa, to shikenan sai nan za ka dawo da dawo nan. To riƙe hannayensa haka. Mun gane ko? To sai a yi ƙoƙarin sa riga. Idan mutum ya riga ya ƙandare ya bushe, to hannayen za ku fara sawa. Kun gane ko? In ya ƙandare sai a fara sa masa hannayen, saboda ba za su iya tankwaruwa ba. Eh, saka da kanka. Mun fahimta ko? To shikenan, shi mai riƙewa ya riƙe hannaye, sauran mutane kuma sai su yi ƙoƙari a kar ka koma. Mun gane wannan ko? To kaga riga ma ta kusa sakuwa ko ta sakuma, mun gane ko? To Sai rawani. Shi rawani lokacin da mutum yake raye yana yin jelarsa ta baya ne, amma tun da mutum ya koma zuwa ga Allah, jelar ta gaba take koma. Mun gane wannan ko? Sai a samu kaman zira'i ɗaya, kuma haka ake, sai a rufe fuskar. Mun gane wannan ko? To shikenan. To Malam Abdullahi dan ba su waje, tunda zai iya zama ba riƙewa kai ba. To shikenan, sai a naɗa rawani da aka saba naɗawa kaman haka. A naɗa, ba wai naɗi ba wani naɗi ne mai kyau ba, amma mai kyan kenan tunda shari'a haka ta ce a yi. Mun gane ko? To wannan na gaban nan sai a buɗe gaban rigar, sai a cusa masa shi a ciki. Shi kenan, kaga an gama kenan. To shi kenan, sai a kwantar da shi kamar yadda muka nuna. To sai a yi ƙoƙarin jan rigar tunda bata abin nan ma, to sai ta sauka, kuma a yi ta wadatacciyar riga mai hannu ba mara hannu ba. Mun fahimci wannan ko? Hannaye kuma suna gefe haka. Wannan shine hannun dama. To shi ba a gefe ake sa shi ba, kan ciki ake ɗora shi, saboda zai kwanta a kan shi ne a cikin kabarinsa. Mun gane wannan ko? Wannan shi yake miƙarwa na hagu. To shikenan, sai a kama nan gefen da wannan saboda microphone. Kowanne gefe aka ga dama, ko nan ko nan, duk ɗaya ne. A kamo dai nan gefen duka guda biyu, guda biyu za ka kama. To sai a rufe. Kar ba ruwanka da wannan mana, Malam Abdullahi, baka ga ɗaya na kama ba? A ja yawa. To sai ka sake kamo wannan, shi ma ja haka. To sai a tukwikwiye shi, ɗaure shi. Na wani zo ka ɗaure mana, ɗaure shi. Kun ga yayi ai yana numfashi, ba wani abu ai an sha yi wannan. To kun ga wannan ya zo tsakiya, sai a ɗaure shi a gefen hannun hagu, ba gefen hannun dama ba, a gefen hannun hagu za a ɗaure shi, saboda an kwantar mutum kawai sai a ga kullun ya fito. Mun gane ko? To shi kenan, sai a ɗaure haka, sai a ɗan yayyafa turare, kuma sai a kawo mayafi. Kowa ya gani? Kowa ya gani? To shi kenan, kunce shi. Haka ake haɗawa. To jama'a, wannan shine a taƙaice. Wannan shine yanda ake haɗa mutum. To bayan wannan, abubuwa guda biyu da suke da mahimmanci shine idan kun gama wannan, to sai a bar wa mata ita gawar, a ce su zo su yi masa sallah ko su masa addu'a. Ku kuma da kuka yi wankan gawa da sauran masu aikin gawa, sai ku fita ku je ku yi alwala kafin mata su kammala. To idan mata sun kammala cikin minti 10, to sai a zo kuma a fito da gawa. Mun gane ko? Ana son za a fita da gawa kuma a fita da shi da ƙafa, ba da ƙafa ba, da ka dai. Yadda mutum yake fitowa gida da ka ne yake fara fitowa, to sai a fito da shi ta haka. To bayan an fito da shi, sai kuma a gabatar masa da sallah. Ba liman ne yake yin sallar gawa ba, wanda masu gawa suka ce ya sallah shi yake yi. Idan su sun ga sun iya, shikenan, ɗaya daga cikinsu sai ya wuce ya jagoranci sallah. Shi kanshi liman ma sai dai ya bi. Mun gane wannan ko? Sannan abu na biyu, wanda duk ya aikin gawa ya kuma rufa wa gawar asiri, to Allah kuma zai gafarta masa har su 40. To sannan kuma idan mutum ya ji jikinsa ya ɗanyi yam haka, to ana sanya wanka. Wannan wankan mustahabi ne, ba farilla ba ne. Jama'a, mun gane wannan ko? To sannan har ila yau, wajen sallar gawan, ya zamanto ana barin gawar bayan an idar da sallah. Irin saurin ɗauke gawar nan da muke ba daidai ba ne. Wani ya samu kabbara biyu ne, wani ya samu kabbara ɗaya ne. To idan mun idar da sallah, mu dinga ɗan ja gefe, saboda waɗanda ba su cika kabbararsu ba sai su cika. Mun gane ko? To amma idan aka ɗauke gawa, kaga an yi wa gawar short kenan, ba ta samu addu'an 'yan baya ba. Ta yiwu kuma 'yan bayan nan cikinsu ne Allah zai amsa addu'ar mutum. Mun gane wannan ko? To Allah ya sa mu dace. A taƙaice, ba sai mun tsawaita ba, waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu lura, mu gyara, kuma mu ci gaba da yi don gudanar da wato gawarmu, don ta zamanto tsaftatacciya, ta zamanto kuma an kai ta gidanta. Ɗazu mun ce mata su ana iya musu guda bakwai. To me ake ƙarawa? Abin da ake ƙarawa mata, ko kuma ya na mata yake likafani? Likafanin mata ana iya yin guda ɗaya, babban mayafi idan babu. Idan kuma akwai, to ana iya yin guda bakwai, amma baya wuce guda bakwai. Za a yi mayafi manya-manya guda huɗu, saboda mata ana buƙatar ya zamanto an rufe ta sosai, jikinta ba a ga wani waje yana motsi ba kwata-kwata. Za a yi mayafi guda huɗu, za a mata zani, za a mata riga, kagan ka haɗa ya zama guda nawa? Shida. Sannan za a mata hijabi ko a mata ɗan kwali, ko a mata ɗan kwali babba, amma ɗan kwalin ba ta baya ake ɗaurewa ba, ana yin ɗaurin mai jin sanyi ne. Idan namiji ya sa rawani yana jin sanyi, a ina yake ɗaurewa? Ba nan yake ɗaurewa ba? To nan za a ɗaure mata. Kaga tana da ɗan kwali ko hijabi, tana da riga, tana da zani, tana da manyan mayafai guda huɗu. In kuma biyar ne, to irin wannan kenan. Zai zamanto mayafi biyu, zani na uku, riga ta huɗu, sai kuma ɗan kwali ko kuma hijabi. To wannan shine a taƙaice yanda ake yi wa wato gawa sutura, da yanda ake mata wanka, da yanda ake haɗa ta. To kuma zuwa kabari, wannan duk yawanci mun sani wannan haka yake, ba wani gyara, ba wani matsala. Illa iyaka wanda yake sa mutum a kabari shine mafi kusancinsa, wanda ya fi kusa da shi, shi ya kamata ya sanya shi a cikin kabari. To sannan kuma za a sa ana cewa bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana yin addu'a: Allah ka ji kanwa ne, ka yafe masa, ka ba shi ikon amsa tambayoyi, ka ba shi kyakkyawan masauki da makamantan irin waɗannan addu'o'i. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya sa kuma mu samu masu yi mana, domin ka samu wanda zai yi maka ma ba ƙaramin arziki ba ne. Allah ya taimake mu. To sai tambayoyi. To Malam Adam. Amin.
Karatun da ake yi yayin lokacin da ake mamaci sallah.
To wannan ai abu ne sananne. Mun yi shi a cikin Izziya, kuma za mu yi shi ma yanzu a cikin Risala. Wannan karatu dai mutum yana son ya so shi ko ya iya shi, gashi nan tun daga Ashmawi akwai shi. Gashi nan tun daga bayan Ashmawi, Izziya, Risala, duk sauran littattafai akwai. Sai dai in mutum bai iya ba, yana iya takaitawa. Allahumma gfirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi. Allahumma arhamhu waghfirhu wa'fu anhu wa'afihi.
Sai kai ta nanatawa, an sake kabbara ma kai ta nanatawa, shikenan yayi. Amma dai abin da aka fi so, an fi son in an yi kabbaran farko to sai ka yaba wa Allah. Ko alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta, lahu al-azmatu wal kibriya was sana'u wa huwa. In kuma baka iya ba, karanta Fatiha. Kabbara ta biyu salatin manzon Allah ake, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad har zuwa innaka Hamidum Majid. Kabbara ta uku sai ka yi masa addu'a. In ka iya doguwa ka yi, in baka iya ba ka yi wannan, Allahumma gfirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afi. Wannan din ma ta gagare ka, ka ce Allah ya ji kanwa ne, Allah ya yafe wa ne, Allah ka tausaya masa, Allah ka haskaka masa. Da hausarka ma sai kai, ba wani damuwa. Sannan idan an yi kabbara ta huɗu sai kai wa musulman duniya duka addu'a, shikenan sai a yi sallama, magana ya ƙare. Na'am.
Akan kallon gaba biyu, kamar da kace za a shigo da gawa, to ta wani gefe za a shigo da ta yadda za a sa ta a rami?
Ana shigo da gawa ne ta arewa. Wato ta arewa ga kabari, an yi kabari haka da haka, to gawa ana shigo da ita ta arewa ne, ba ta gabas ba, ba ta yamma ba, kuma ta ka ake shigowa, da ka ake shigowa da mutum. Mun gane ko? Za a shiga ya ta tafiya, ya ta tafiya har a je inda za a sa shi. Eh, abin da ya kamata yi kenan.
Ƙasar da aka tona sai ta koma kan kabari?
A ba lalle ba ne. Idan an tona ƙasa ya zaman to bata koma ba, shi kenan sai a bata a wajen. Kuma ba cewa a fara zuba ta gefen kaza, a ta ko ina zubawa ake, sai dai kawai shi waliyin gawa shi yake fara zubawa. Kuma duk wanda ya je wajen, in dai ba an cika da yawa ba, ana son ka ɗibi ƙasa sau uku kai ma ka zuba akan wannan kabari ɗin. Eh, na'am. Amin.
Wannan tambaya guda biyu. Na farko shine magariyar da ake sawa ganyen ne ko kuma sassaƙin?
A sai wanda ake dafawa, eh, saiwa magarya ba ganyen ba. Eh.
Malam, kamar in ma'aurata ne, sai zai wanke ɗaya. Shi wannan wajibi ne shi ma ya rufe al'auran wanda zai wanke?
Eh, saboda wanda zai zo taya shi, ka san mutum ɗaya ba zai iya wanke gawa ba. Eh, saboda gawa aiki ne na mai ƙarfi ko masu ƙarfi. Eh, mutum ɗaya ba zai iya ba. Amma inda miji ne zai wanke matarsa zai iya shi kaɗai, to ba sai ya rufe ko ina ba. In mata, misali mutum yana da mata huɗu, za su iya masa wanka, shi kenan ba sai sun rufe komai ba, sai su masa wanka tsaf, ba wani matsala. Na'am. Alaikum salam. Amin.
Malam, turaren da ake sa wa gawa, malam, shin akwai ainihin turaren da ake sa mai ko kuma a'a, za a yi turaren da ya fi sakawa ne kafin Allah ya
Eh, turare mai kanshi dai. Mai tambaya na tambaya ana neman wani turare ne mai suna na daban, ko ruwan nan da ake cewa a sa kafir, ba wai kafir fa irin namu wannan maganin rima ba. A sunan turaren ne kafur, yana da daɗin ƙanshi ne, inda za ka same shi. Muna da wani bawan Allah, shi sana'an shi turare, ce ƙwarai akwai kafur ɗin, kuma ya gan shi a Maka har ma ya siyo shi, ainihin turare mai kyau, mai daɗi, mai tsada. To idan babu kuma, duk wanda ya samu sai a nema ya amfani da shi. Na'am. Amin.
Wannan tsumman da aka rufe al'auran.
Shikenan, an ɗaura zani sai a cire shi. In an ɗaura zani sai a cire shi, wannan tsumman ya gama aiki. Dama amfanin shi rufe al'aura. Na'am. Wa alaikum salam.
Wurin da idan aka yi wanka, bayan an gama wanka ake samun sutura. Misali, za a iya mishi kamar wanka haka, ana tunanin wani abu da ke fitowa daga jikinsa. In aka mishi wanka, misali inda daddare ne, a bari sai da safe a sa shi a hannu.
Mai tambaya na tambayan ana iya yin wanka da daddare, da safe in an duba jikin mamaci wani abu ya fito a sa ruwa a wanke, in bai fito ba kawai sai a haɗa shi a likafani. Za a iya yi, duk rage aiki ne, za a iya yi, ba wani matsala. Alaikum salam.
Wajen bayani da na ji kana yi game da an gama kammala gawa
Eh.
Sallah za su yi ko addu'a za su yi?
Duk wanda suka yi, mata za a bar musu gawa, Za su zo su tsaya kan gawan su masa addu'o'i. Dama mu ma a wajen ma ya addu'o'i muke yi kawai. Eh, duka addu'a ne, sai dai kawai in sun zaɓi su sallah za su yi kabbara guda huɗu. A'a, babu limanci. Sai ba limanci, ba limamiya.
Wajen ɗinkin rigar nan, nakan ga wasu a wajen kawai ake yanka likafani a ba hannu ba komai.
Kuma na faɗa kuma ko baka ji ba, riga ake hannu ce ma za a iya ɗaukan jallabiya, ba ma sai an tsaya na ɗinka rigar ba. Amma a rigar nan irin tsiya na shirya ɗin nan, ka san ta ko? Eh, ake yin ta falle haka kawai, sunanta tsiya na shirya. Ba ta dace da mamaci ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah kuma ya dawo da mu lafiya. Daga yau mun tafi hutu, sai Allah kuma ya dawo da mu ranar sha nawa? 17 ga wata za mu dawo, 17 ga watan 7 in Allah ya yarda. Allah ya ɗora mu akan daidai.